Ruwa kake sayarwa, ka ce kyauta kake ba al'umma.
An fara.
Kai, ka bani ne wannan surutu.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Mai sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da ƙara kasancewa tare da ku a wannan wato a wannan rana ta Talata kenan, wadda take wato 10 ga watan Rabiul Awwal na shekarar 1446 bayan hijira, daidai da 10 ga watan Satumba shekarar 2024 miladiya. Tsaka cikin wani sabon shirin na Kanin Jaridu, wanda ke yin duba tare da zaƙulo manyan labarukan da jaridun ƙasa da na ƙetare suka wallafa, tare da yin shiri da malaman fashin bakin namu na wannan rana. Sunana Maryam Jamal Baba, wadda zan kasance tare da ku, inda gefe guda za mu kasance tare da Malam Yusuf Bala Zamiya Babba, har ma da wato Dr. Nazifo da Salisu Mai Gatari, wanda kuma muke tare da babban bako Yusuf Umar Gwammaja, wanda shi ma dai yana tsaka a cikin wannan ɗaki na yaɗa shirye-shiryen mita 94.7 zango na FM a dai cika wato duka a cikin wannan shiri na Kanin Jaridu. Kafin mu nutsa cikin shirin ka'in da na'in, ban sani ba manyan malaman fashin bakin namu ko da akwai wani jan hankali ko kuma wani tsokaci da kuke tafa da shi.
To, ina ganin dai mu shiga tun da har mun cinye mintuna kamar guda 4, mu tafi kai tsaye cikin shirin kawai.
To, mu fara da wannan labarin da ke cewa hukumar tsaro ta DSS ta sako shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa Joe Ajaero kimanin mintoci 35 kafin cikar wa'adin da ƙungiyar ta bayar. Tun a cikin daren jiya ne dai hukumar ta sako Ajaero a kan beli gabanin cikar wa'adin ƙarfe 12 dare da ƙungiyar ta wato na sakin nasa. NLC da ƙungiyoyin ma'aikata sama da 50 da ke ƙarƙashin ta sun yi barazanar yajin aiki da zanga-zangar a faɗin Najeriya idan har ba a sako shi ba, sai kuma gashi an riga an sako shi bisa sharaɗin da tun a baya suka cimma tsakaninsu da gwamnatin tarayya na cewar za su karɓi 70,000 mafi ƙarancin albashi idan har man fetur ba zai ɗara daga yadda aka san shi ba, saɓanin a yanzu da man fetur ya ƙara tsada. Wannan labarin jaridar Daily Trust ta wallafa shi. Mu ce ga labari na gaba. A Najeriya, ƙungiyoyi da dama da suka hada da Afenifere da wato ta Yarabawa zalla da ta 'yan ƙabilar Igbo ta Ohanaeze da kuma ƙungiyar Gamayyar Al'umma Arewa sun yi magana wato da murya ɗaya cewa ya zama wajibi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dawo da tallafin mai muddin ana son ƙasar nan ta ɗore. Ƙungiyar dai sun ce 'yan Najeriya sun faɗa halin da ba za ma su iya ciyar da kansa ba a rana sakamakon tsadar rayuwar da man fetur ya haddasa. Wannan ne karo na farko da gamayyar ƙungiyoyin suka ɗore guda kan manufa guda da kuma wanda kuma ta shafi dukkanin 'yan Najeriya baki ɗaya. Jaridar BBC ta wallafa wannan labari. Mu je ga labari na gaba da ya shafi tsaro, inda rundunar sojin Najeriya ta musanta rahotannin kafafen yada labarai na baya-bayan nan da ke nuna cewa jami'an ta sun yi murabus daga aikin su ne saboda cin hanci da rashawa, rashin da'a da kuma rashin walwala. A makon nan daidai wasu kamfanonin wato kafofin watsa labaran Najeriya suka yi ta nakalto wani rahoton da ke nuna yadda sojoji fiye da 1,000 suka yi murabus da zarge-zargen rashin daɗin aiki da cin hanci da rashawa da yi wa aikin katutu. A cikin wata sanarwa da rundunar ta fitar, ta bayyana waɗannan ikirari a matsayin marasa tushe balle makama da kuma yunƙurin ɓata mata suna da gangan. Rundunar ta fayyace cewa jami'anta suna da 'yancin yin murabus daga mukamansu bisa raɗin kansu, bisa ga ƙa'idojin da aka tsara a cikin ƙa'idojin hidima na sojoji. Inda daga ƙarshe rundunar sojin ta yi kira kafafen watsa labarai da su tantance bayanai kafin a buga su don hana yaɗa labaran da ba su da tushe ballantana makama. Jaridar BBC ta wallafa wannan labari. Mu je ga labari na gaba. Ministan kuɗi na ƙasar nan Wale Edun ya yi watsi da jita-jitar da ake yadawa kan cewa an ƙara harajin kayayyaki daga kaso 7.5 zuwa wato cikin 100 zuwa kaso 10. Ministan ya bayyana hakan ne a wata sanarwa da ya sanya wa hannu wadda aka raba manema labarai a wato yammacin jiya Litinin. Sanarwar na zuwa ne bayan jita-jitar da aka rinka yadawa kan cewa an ƙara haraji, lamarin da ya jawo tuni wasu daga cikin 'yan Najeriya, ciki har da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, suka soma korafi kan wannan batu. Duka waɗannan batutuwa dai na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan ƙasar nan ke korafi kan ƙarin kuɗin man fetur da aka yi a ƙasar nan, wanda tuni farashin kayayyaki a kasuwa ya ƙara hauhawa.
Jaridar TRT ta wallafa wannan labari. A labari na gaba kuwa, ministan kuɗi na Najeriya Wale Edun ya yi watsi, wato duka dai wannan labari na TRT ta wallafa, inda a labari na gaba labari ne da ya shafi ƙetare. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta bayyana cewa tana bincike game da bayanan da ta samu waɗanda ke nuna cewa Iran ta aiki wa Rasha makamai masu linzami a yaƙin da ƙasar ke ci gaba da yi da Ukraine. Batun da tuni Tehran ta musanta, ko da yake har zuwa yanzu Moscow bata musanta zargin karɓar wato makaman ba. Jaridar BBC ta wallafa wannan labari. Mun je ga fagen wasanni. Manchester United na sa ido a kan ɗan wasan gaba na gefe na Crystal Palace Eberechi Eze, kuma watakila ta nemi ɗan Ingila mai shekara 26 a bazara mai zuwa. Manchester Evening News ta wallafa wannan labari haɗin gwiwa da jaridar BBC. Ita ma Liverpool ta nemi Eze idan Muhammad Salah ya sa wato bai sabunta zaman sa ƙungiyar ba. Inda wannan labari ya fito daga Liverpool Echo da kuma jaridar BBC, duka suka wallafa wannan labari. To, Dakta Malam Yusuf, kun ji labarukan da muke tafe da su. Duk da akwai nan gaba wani bincike da muka yi wa masu sauraro duka dai akan shiri da fashin bakin da za su shigo baya, wa'inda kwai ke da yankunyi za mu ɗoro tare da binciken da muka yi wa masu sauraro duka dai akan farashin man fetur da kuma tun daga kan lokacin da Obasanjo yake mulki har zuwa wannan lokaci, hauhawar farashin man fetur da aka samu, wanda kuma shugabanni na da hannu a wajen ƙara farashin man fetur. Sai gashi a kwanakin bayan nan, wato shugaban ƙasa, wato Bola Ahmed Tinubu, ya bayyana cewa ba shi da iko akan ƙarin farashin man fetur ko aka san haka. Kaga za mu duba da wancan binciken da muka yi wa masu sauraro sannan mu alakanta wannan maganar tasa. Amma mu fara da labari na farko, inda hukumar tsaro ta DSS ta sako shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa Joe Ajaero kimanin mintoci 35 kafin cikar wa'adin da ƙungiyar ta bayar. Malam Yusuf, Dakta, ban san wani kallo za ku yi wannan labaran ba. A baya lokacin da ana cece kuce akan batun mafi ƙarancin albashi na naira 250,000, an tsaida matsaya tsakaninsu da gwamnatin tarayya, ƙungiyar NLC, akan naira 70,000 akan wasu sharaɗai. Kuma daga cikin sharaɗin akwai sharaɗin da suka cimma na cewar man fetur ba zai ɗara daga yadda yake ba. Sai gashi kuma wannan sharaɗi ita gwamnatin tarayya ta karya, wanda shine ya janyo cece kuce tsakaninsu da ƙungiyar ƙwadago ta NLC. Ba wani kallo za ku yi wannan batu ba.
To, kin san mu da tsari muke tafiya. Shi Malam Usman shine jagora. Amma ya mun ta manyan direbobi ya kaɗa ni wai jeka. To, abin da ya faru tsakanin NLC da gwamnatin tarayya shine lokacin da ake ta taɓurza. Kin san asalin abin da ya janyo rigiman ma, ai wannan "subsidy has gone", kalmar da shugaban ƙasar Najeriya ya faɗa a lokacin da aka rantsar da shi. Saƙo na farko da ya gaya wa 'yan Najeriya shine wannan, wanda ya fi kowanne tasiri a cikin saƙonnin da ya faɗa shine "subsidy has gone". To, tun daga nan aka fara takun saƙa da su 'yan ƙungiyar ƙwadago. To, ga su nan sun yi ta takun saƙa, an ce kaza, an ce kaza, an yi alƙawarka kaza nan, an tada nan ƙura, an yi waye. To, sai da aka je ƙarshen daga, ƙarshen daga, sai shi mai girma shugaban ƙasa da kansa ya gansu, da kansa ya gansu. Wancan da a yi kwamiti ake yi, a zauna da ministoci, wata ran har da gwamnoni ma, lokacin da ana ta dai sulhu. To, faɗan ƙarshen sai aka je gidan boss. Shi da kansa mai girman shugaban ƙasa ya gansu, sai kuma ya ba su zaɓi guda biyu. Bayan da sun ce a ba su 600 da kaza, har aka yi har suka dawo 250. To, da suka mika masa cewa su 250 suke so, sai shi ma ya ce to shi kuma yana da zaɓi guda biyu: ko dai ya ba su 250 kuma ya ƙara kuɗin man fetur, ko kuma su karɓi 70,000 kuma ba za a ƙara kuɗin man fetur ba.
Haka.
Yan kwadago suka duba, suka kalli Najeriya, suka kalli matsayin Najeriya, suka kalli aljihunsu, suka kalli ƙasarsu, suka kalli talakawa, suka yi kishi, suka ce, "Ya mai girma shugaban ƙasa, mun yadda mu karɓi 70,000 ba tare da ƙari ba, ba za a ƙara man fetur ba."
To abin mamaki, abin takaici, abin tausayi, ƙarin nan da aka yi na 70,000 har yanzu bai shiga aljihun kowa ba, ba wanda ya gan shi.
Da kuma man fetur.
Sai kuma man fetur ɗin aka zo aka yi ƙari. Amma a cikin labarin da kika yi, kin ce ya ce, to wannan wanda ya ce ɗin ni na san waye ya ce, ƙaramin ministan man fetur ne. Ya ce ba mu da hannu a wannan ƙarin, ba mu muka sa a kamfanin NNPC ya ƙara kuɗi. Wannan ƙaramin minista ne ya faɗi wannan magana. To babban ministan kuma shi na man fetur, kuma wanda yake kan kujera guda biyu, shi ne babban ministan man fetur kuma shi ne shugaban ƙasar Najeriya. To shi kuma da ya tashi nasa bayanin, sai ya ce mun ƙara man fetur ne saboda mu samu kuɗin da za mu gina muku titina, mai muku abubuwan alkhairi, ya zama muna iya yin abubuwan da muke so mu yi. To kin ga ya nuna da ƙaramin ministan nan da babban ministan nan ba su da alaƙa. Malam Usman, babu abin da ya haɗa su. Domin ɗaya maganarsa ta yi gabas, ɗaya maganarsa ta yi yamma. To sannan kuma in kin duba farkon labarinki shine an sako shugaban NLC Joe Ajaero, wanda shi kuma yana kan hanyarsa ta ya tafi filin jirgi, zai tafi bikin kwadago ta duniya a Ingila, zai tafi London, sai aka kwamashe shi, DSS suka kama shi. To wannan fashin bakinsa yana da wahala, ta iya yiwuwa domin lokacin da gwamnati ta san ta yi ba daidai ba, ta saba wato alƙalman da suka rubuta da 'yan kwadago, to ta san abin da zai biyo baya. So da aka shi sa aka ga bari a tauna tsakuwa a dan aya ta ji tsoro. Kin ga wannan zai iya zama, wannan hasashen zai iya hawa, tunda ita ma gwamnatin sai ta ai haka ake yi dama. Ai kyan fada ai kage. Idan kana faɗa da ai haka ne mana, a ce ai kai ne kai kaza, kai kaza, abin da kai da wanda baka yi ba, ai haka ne. Shine siyasa. Ai wannan shine illar demokaradiyyar kenan. Kin san duk abin da yake da kyau, to kuma in ka juya shi bayansa kila ka gano rashin kyansa. Ai ɗaya daga cikin illolin demokaradiyya kenan, saboda me? Ba a mutunta gaskiya, kuma ba a mutunta adalci, ba a girmama wanda ya kamata a girmama. Illar demokaradiyya kenan. Saboda haka sai ita ma gwamnati take caccakar sa. Kin ga da ai yan sanda sun kirawo shi. Ya je suka yi maganganu, Suka sake shi.
Gana da su.
Daga baya suka sake gayyata, suka ce akwai wasu tambayoyi da muka manta ba mu yi ma ba. Shi kuma ya ce a wani lokacin ba shi da lokaci, ya aika musu takarda cewa ga ya sa lokacin da zai ji. To kuma wannan zai tafi kawai a airport sai DSS suka kama shi. Lokacin da suka kama shi, da na jirgin rahoton kama shi, dariya ne, na ce wannan faɗin fa ba za su, DSS ba za su iya ba. Me yasa na ce ba za su iya ba? Janyo wa ƙasar asara kan asara za a yi, domin yan kwadago wannan kwamaran kowa ya san su, in dai ka kama musu shugaban su, abin da zai biyo baya shine yajin aiki, zanga-zanga ce da yajin aiki. Kuma mu yanzu ba mu gama murmurewa daga zanga-zanga da yajin aiki ba.
Ta tsadar rayuwa.
Eh, wannan zanga-zangar da aka yi ta tsadar rayuwa ta illata mu, ta sake dama a su matatalar da mu, sai ta sassara mu. Saboda haka ni na ma yaba musu DSS da suka yi saurin ganewa sun taro match ɗin da suka taro zai illata ƙasa.
Suka sake.
Sai suka sake shi, har ma suka yi ragi, su sun ce daga nan zuwa 12 na dare a sake shi, in ba haka ba da safe yau ƙarfe 9 za su shiga meeting. Me meeting din? Sun ce jihohi kowa ya zauna cikin shiri, kawai za su kirawo indefinite abin nan strike ne na sai baba ta gani. Saboda haka wannan abin shine, kuma wannan shine abin da 'yan Najeriya suke roƙo. Dan Allah shugabannin Najeriya, mu girmama doka, saboda yau in kai ne akan kujerar nan, mulkin nan kujerar aski ce. Yau in ka zauna aka kwalkwale maka kanka, tashi za ka yi, gobe wani ne zai zauna. To haka mulki yake. So mu girmama doka, mu girmama bin ka'ida, ya zama duk wanda za a kama, akwai mutumin da in an kama shi, yanzu akwai mutanen da muke buƙata a kama su. Muna addu'a Allah ya sa DSS su yi ram da Bello Turji. Muna addu'a, muna addu'a Allah ya ƙara musu basira, Allah ya ƙara musu hangen nesa, Allah ya ƙara musu ƙarfi da duk wani abu da ake buƙata na ɗan adam wanda za su kama mana wa'annan mutanen da suka hana mu zama lafiya a Najeriya.
Fashin daji.
Eh, So akwai mutanen da in an kama tsamman ka zo ka kama mutum, an zo ana tabur, kuma za a sake shiga wata masifa. Dama yanzu a cikin masifar muke, domin ba ma buƙatar yajin aiki, ba ma buƙatar zanga-zanga. Abin da muke buƙata zaman lafiya da addu'o'i, Allah ya saita mana Najeriya. So wannan shine abubuwan da suke faruwa. Kuma babban abin da muke kira ga shugabanni shine a girmama doka da oda. Kar ya zama in kai shugaba ne zaka iya taka kowace irin doka. Ka tuna fa wata rana ba kai ba ne ba. Yanzu haka akwai tsofaffin shugabannin ƙasa a Najeriya. Abdulsalam yana nan. Babangida yana nan. Yakubu Gowon yana nan. Shugaba Janar Muhammadu Buhari yana nan. Shi kansa Obasanjo yana nan. Sai da mai musu fata, Jonathan Goodluck Dattijo yana nan. Sau da aka kaga kenan ashe in ka ga sabon jariri wata rana ango ne. In ka ga sabon shugaban kasa, to shi wata rana zai zama tsohon shugaban kasa. So da aka abu doka, a riƙa yin adalci, ana ƙyale mutane suna yin abin da bai saba doka ba. Idan ko mutum ya saba doka, a fito a ce ga doka da kaza da kaza da kafin nan a ɗauki matakin da ya dace bisa adalci.
To Malam Usman, bari in haɗe maka da wannan labari. Duka dai yan uwan juna ne, inda ƙungiyoyin Yarabawa da na Igbo da na Hausawa duka sun haɗa kai da murya ɗaya sun miƙa kokensu akan wannan batu na farashin man fetur. Ban san wani kallo za ka yi ba, duka dai ka san akwai tarihin farashin man fetur wato a Najeriya tun daga shekarar 2000 zuwa shekarar 2024. A lokacin mulkin Obasanjo a shekarar 1999 zuwa shekarar 2007 an samu wato ƙarin farashin man fetur, wanda a lokacin ana sai da shi daga naira 30 ya koma, wato aka ƙara masa farashi ya dawo daga naira 20 zuwa naira 30, amma kuma sai Obasanjo
Daga naira 11.
Amma ai ya ƙara saukowa lokacin Obasanjo da ya ƙara sauke shi ya dawo naira 22. Sannan kuma ya ƙara tashi a wannan lokacin a farashinsa. A lokacin da ya sauka, man fetur yana kan farashin, wato an ƙara kusan kashi 50 akan farashin da ake siyarwa a lokacin da Obasanjo yake mulki. Aka zo zamanin Yar'adua shekarar 2007 zuwa shekarar 2009, wanda shi kuma shugaba Musa Yar'adua ya rage farashin man fetur daga naira 75 zuwa naira 65 a watan Yunin 2027, wanda akan wannan farashin har ya sauka daga mulki, wato ya rasu. Aka zo zamanin Jonathan shekarar 2009 zuwa shekarar 2015, wanda shi kuma Goodluck ya yi ƙoƙarin ƙara farashin zuwa tsakanin naira 138 zuwa naira 250, amma daga bisani ya tsaya akan naira 97 sakamakon zanga-zangar adawa da kuma matakai da al'ummar ƙasa suka ɗauka. Sai a zamanin shugaban ƙasa, wato tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, shekarar 2015 zuwa shekarar 2023, an samu hawar farashi wanda a baya ba a gansa ba, inda aka samu hawar farashi daga kan naira 90 da wato 87 da kabo 50 a gidan man 'yan kasuwa kamar yadda ake sai da shi, amma sai da ya dawo naira 145, ya ƙara tashi zuwa naira 125, har ya ƙara tashi dai sai da har mai ya kai yayi tashin gauran zabi. A wannan lokacin ana sai da mai naira 170 a lokacin mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Amma kuma abin na ban mamaki wanda tashin gauran zaɓen da ba a taba gani ba shine a lokacin mulkin shugaba Bola Ahmed Tinubu, wanda ya karɓi farashin man fetur a lokacin da ya hau mulki. Kusan farashin man fetur yana naira 600 da naira 70, wato a yadda ake sai da shi a yanzu kusan an samu ƙarin 300 akan yadda ake sai da shi, gashi kuma a yanzu ya ƙara hawa. Masu wani kallo za ka yi wannan tarihi ba? Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, tarihinsa na man fetur a Najeriya a zamanin mulkinsa shine ɓataccen tarihin da aka taɓa gani, ga kuma ƙorafe-ƙorafen 'yan ƙasa.
To, kin san wani lokaci wai ta 'yan magana. Zan fara kallon labari na baya ne, maganar 'yan ƙwadago. Wai tururuwa in ta so ta lalace an ce fuka-fuki take. Wallahi sometime yakan taɓa ni a zuciyata. Saboda ni irin sanin da na yi wa Tinubu a baya da irin gwagwarmayan da suka yi da irin abubuwan da ya yi wanda mun sani, saboda gwagwarmaya har sai da Najeriya ta gagare shi zama, ya gudu ya tafi wata ƙasan. Lokacin zan iya tunawa shi ina ganin in ban manta ba dai da shi da Wole Soyinka sun tafi America, Su Enahoro suka tafi ko Canada ne ko London ne da sauran dai abokanan gwagwarmayansu dai suka je suka rayu a irin waɗannan ƙasashe. To a ce a matsayinsa na ɗan gwagwarmaya a yanzu kuma shi ba zai iya jure gwagwarmaya ba. So abin da yake ɗaure min kai ke, kuma abin da ya sa na zama confused kenan. Kin san shi Allah ba ruwansa, in ya tashi sai ya jarabce ka.
Haka.
Lokacin da Abacha yake mulki, wannan na san yara matasa ba su sani ba, amma wanda suke da shekaru sun sani. Su Tinubu sun ƙirƙiri ƙungiya da ake kiranta NADECO. Kuma wannan NADECOn har bama bamai ta sha dasawa a Najeriya. Wannan ba ɓoyayyen abu ba ne. Bom zai tashi a zargi su ƙungiyar su ce ta yi waɗannan abubuwan, kuma suna yi ne in the name of gwagwarmaya, da sunan gwagwarmaya. So why not yanzu? Ba fama da kowa suke ba, wannan ƙungiya ce wanda is internationally recognized. Ƙungiya ce wadda duk duniya an amince da ita label.
An yi mun magana daga waje cewa ba a jinka.
To, ko bari in koma wancan sai ya dawo wannan. To yanzu ba, ban sani ba.
Yanzu tana fita yadda ya kamata.
To, kin ga kamar yadda na fara faɗa, ko in ce yadda na yi shimfiɗa, a matsayin Tinubu na ɗan gwagwarmaya a baya, wanda kowa ya san saboda gwagwarmaya sai da ya gudu ya bar Najeriya da shi da su Wole Soyinka, su Enahoro da dai sauran mutane. Wanda a lokacin zan iya tunawa irin su Femi Gani Fawehinmi da su Sanata Shehu Sani da sauransu, waɗanda duk sai da aka ɗaɗɗaure su, aka tsare su a gidajen yari da sauransu a irin wannan harka ta gwagwarmaya. So duk da shi ya yi irin wannan gwagwarmaya, kuma sun ƙirƙiri ƙungiya a lokacin wadda aka sa mata suna NADECO. Kuma duk wanda ya rayu a Najeriya ya san irin ayyukan da NADECO ta yi, wanda a yanzu, inda a yanzu ne ma da ake yayin declaring na ƙungiyoyi 'yan ta'adda ma, da za a iya cewa ƙungiyar su ta ta'addanci ce. No, that is reality na zahiri. So sannan a ce yanzu shi shugaban ƙasa Tinubu a ƙarƙashin gwamnatinsa ake irin wannan. Saboda ni abin da zan kira wannan abun kama karya ce.
Kama karya.
Yes. Ai ko a democracy akwai abin da ake kiran shi kama karya. So wannan kama karya ce. Saboda har yanzu ni ba su bani wani meaningful ko tangible reason na cewa an kama shi ba. A cikin tuhumar ana maganan cewa akwai yunkurin kifar da gwamnati. Wannan fa ba ƙaramin laifi ba ne, ba laifi ba ne da ake kama mutum a bada belinsa. So shi yasa nake tunanin yanzu su talakawa 'yan ƙasa su ake renawa hankali a irin wannan abin. Kawai framing ɗinka za a yi, a sa wani abu ya zama kaman tatsuniya, sai a yi abu ya zama kaman irin wasan kwaikwayo da za mu zauna muke kallo a talabishin. That is how it looks like. So don haka abin da nake so su gane shi ne, 'yan Najeriya ba matsalar su bace. Ni na faɗa, idan za su ƙara mai ya kai naira 10,000 a lita, idan suke kyautata rayuwar 'yan ƙasa, ba matsala ba ne, za mu saya. Bari in fassara magana ta don mutane su fahimce ni. Shi ita ƙasa ba ana auna ta ba ne da waɗannan tsare-tsaren gwamnatin. A'a, me tsare-tsaren gwamnati suka haifar, da shi ake auna ƙasa. Misali yanzu, me ɗan ƙasa yake samu? Yanzu ana magana akan abin da ake kiran shi food security, abinci. Najeriya ita ce ƙasa ta biyu da 'yan ƙasarta suka fi fama da matsanancin rashin abinci. Sannan kana cikin wannan ka zo ka yi, duk da ban sani ba, shi National Security Advisor, ban sani ba ko yana samun report daga jami'an tsaro suna gaya musu implication na shi wannan ma ƙarin kuɗin man. Kin san cewa yanzu, layi, bari in gaya miki, ki rubuta ki aji. If care is not taken, ba a ɗauki matakai ba.
Matakai ba.
So yanzu kin san an fara wani abu yanzu. Ƙananan laifuka yanzu sun fara ƙaruwa. So da ana ƙwacen waya. To yanzu bari in gaya miki wani abu da yake faruwa. Yanzu abin ya girma. Mutane yanzu matasa ɗaukar jack ake ɗauka A je in ka aje mota a ƙofar gida, a zo da wheel spanner a kunce, a sa dutse a cire tayoyin, a bar maka motar haka. Yanzu an fara wannan kuma a wasu jihohi na Najeriya, ba wai specifically ga wata jiha ɗaya ba. Sannan wannan harkar da kike gani ta kwacen waya da wasu abubuwa sun je, ina jiye mana tsoro saboda a harkar daba, bari in miki daidai yadda zaki gane, a harkar ta'ammali da makamai da daba, in kika cire ƙasar Haiti, Najeriya kuma ita ce ta biyu ita ma wannan. So implication, yanzu kin san me zai baki mamaki? A ƙasar Haiti akwai gwamnati, amma a cikin babban birnin ƙasar Haiti, misali a Najeriya mu ce Abuja, akwai yankunan da ba gwamnati ce take iko da su ba, 'yan daba ne suke iko da su. Kamar yadda muke gani a Najeriya ma akwai yankunan da 'yan daba nan, ba a je Abuja ba ne, amma ni na san akwai gwamnati a cikin gwamnati a Najeriya.
Gwamnati a cikin gwamnati.
Yes, in kika je Zamfara, Katsina, muna ganin wannan. Yanzu misali da zan baki, a garin da aka haifi kakannina.
A Borno ma an taɓa samun ƙananan hukumomi tara ai.
17.
17 ne ko?
Ko sha nawa ne?
Akwai lokacin da suka ake murna sun dawo tara.
Kin gane? Shi wannan ma ai mun san me yake faruwa. Wannan gwamnati a cikin gwamnati, akwai gwamna a jihar, akwai ciyaman a local government. Amma yanzu zan baki misali, a garin da aka haifi kakana Abdulrahman, ko kuma aka haifi wannan sunan da nake Usman Yusuf, a cikin garin da aka haifi Yusuf a garin Moriki da ke jihar Zamfara. A yanzu magana nake da ke, a yanzu Turji ya ɗora musu harajin naira miliyan 50 akan an taɓa dabbobinsa. Za a biya wannan kuɗin. Yanzu miliyan 30 aka je aka zauna aka yi negotiating da shi. Yanzu ya yadda a bashi naira miliyan 30. Amma yanzu mutane sun kasa meeting demand ɗin, don ina ganin deadline ɗin jiya ne ko yau, ba zan iya
Gobe ne, ranar Laraba ne.
To gobe.
Amma kuma ai ina ganin kakarsa ta yanke saka su da ministan tsaro gaba ɗaya aka ce ya koma ya koma Da manya-manyan sojoji, hafsoshi suka koma can.
Jihar Sokoto. Manya-manyan
Ai mu abin da za mu yi musu, ai fata za mu fara yi don mu ga abin da zai Na'am.
Dakta, Dakta, Dalla a daina yaudarar jama'a. We have to say it open and clear. Ni na gaya miki, a baya zamanin Buhari ya je Zamfara. Tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari ya kaddamar da abin da ake kira shi Operation Sharar Daji. Kin san me zai baki mamaki, ko masu sauraron mu in faɗa musu wani abu? Duka kwamandojin da aka tura a hotel suka rayu, ba wanda yake zuwa daji. Ba ma magana bariki ba, a hotel suke rayuwa. What are you trying to tell me? Muna so mu ga zahiri ne. Ni yanzu ba wai komawa bace ita ce. No, mu ga zahiri. Yanzu misali da zan baki, abin da ya faru a Kwashaba wannan, a karamar hukumar Zurmi, na kona motocin sojoji. Kana tunanin ni yanzu da a ce ni mai faɗa a ji ne, duk wanda suke commanding na wannan operation din, wallahi yanzu ana tsare su ko an, saboda ya kamata a ce sojoji da kansu sun kona motocin, ba a bar har a bar yan bindiga su zo.
Ina ga Malam Usman Naira zai teburin 'yan talla, idan muka dawo sai in haɗe maka da wani labarin.
Ina kuke ya ku jama'a masu buƙatar kamshi ya karaɗe ɗakin ku? To ku saurara, muna farin cikin gabatar muku da Weldon So Sweet Air Freshener. Hakika yana da matuƙar kamshi ba gaggautawa. Idan kuka fesa shi a cikin ɗakin ku, zai ɗauki tsawon awanni 24 kamshin bai ƙare ba. Weldon So Sweet Air Freshener yana da matuƙar daɗin kamshi na ban mamaki. Shi yasa ma al'umma suke turmutsu zuwa siyansa domin su fesa shi a cikin motocinsu da ɗakunansu. Weldon So Sweet Air Freshener, kamshinsa har a makota, kuma yana nan a mazubinsa yadda yake a kan farashi mai sauƙi. Ana samun Weldon So Sweet Air Freshener a kasuwar Sabon Garin Kanon Dabo, rumfa mai namba 78, layin Abacha, shagon Alhaji Hamisu Muhammad Sayaya, ko a kasuwar Kofar Wambai, shagon Halifa Cosmetics, layin Suleiman Baffa a saman Bene. Don ƙarin bayani a kira 08066722223. Weldon So Sweet Air Freshener, ku siya ku gwada, za ku ba wa ɗan aiki labarinsa. Kamfanin SYY General Enterprises jama'a masu buƙatar
To madalla, barkanmu da dawowa masu sauraro. Kada dai a shafa, na ci gaba ne da kasancewa da shirin Kanun Jaridu daga nan mita 94.7 zango na FM.
Inda muka tafi wato teburin 'yan tala daidai lokacin da Malam Usman Yusuf Bala Zamiya Babba yake kwararo bayanai da ya shafi sojojin Najeriya, irin gwagwarmayar da suke. Malam Usman, bari in haɗe maka wannan labarin.
Ni ina magana ne kan ƙarin farashin man nan da gwamnati ta yi, illolin nake faɗa.
Wanda ka yi ratse ta nan.
Ai ina faɗa miki cikin illolin, na baki misali da Haiti, sai na dawo Najeriya. Irin matsalolin da ake fuskanta. Yanzu bari in gaya miki abin da zai baki mamaki. Yanzu kin san a Najeriya cin abinci sau uku yana daidai da aikin hajji, sai mai rabo.
Aikin hajji.
Eh, ai aikin hajji sai wanda Allah ya kira. Rabo ne. To cin abinci sau uku yanzu a Najeriya shi ma ba ƙaramin rabo ba ne. Kamar aikin hajjin ya zama. So a irin wannan yanayin fa wai gwamnati ta zo ta yi wannan abin, ta ƙara kuɗin mai.
Ta ce ba ta da ido.
Allah, bari ba zan yi amfani da wannan language ba a iya nake a rediyo, amma da na yi amfani da wani yare da Hausa ce, amma dai zan batta, ba zan yi amfani. Abin da nake so gane shi ne, shi magana in aka faɗa, ai akwai contradiction, su kansu sun yi contradicting kansu da kansu.
Kuma na yi fashin bakin.
Ya faɗa ma dakta, tunda shugaban ƙasa ya ce an ƙara farashin mai ne domin a haɓaka tattalin arzikin ƙasa.
To, can kuma shi wancan ya ce ba mu da.
Yanzu ɗan Najeriya ba wannan yaren yake ji ba. Yanzu yaren da ɗan Najeriya yake yi, ya za a yi rayuwarsa ta inganta.
Ya suma Shi yayyafawa albasa da ya kuwa ruwa yake so shi ɗan Najeriya.
Kin gane? Shi yanzu tsari yake so ya ga gwamnati ta fito da shi. Yanzu ki duba wani babban dan ni a yau ranar da na ji wannan audio din, na ga na ɗora shi a group na abin nan. Da na ji audio maganganun da shi Honorable Sha'ibu Gwanda Gobir ya yi, cewa yana so ya ga yadda ake ɗiban mai. Wani baturen Ingila ya bashi 1 million pound, 1 million euro ko da kuma 1 million dollar, 3 million in accumulative in kika hada, amma na different nomination. Aka ce masa ya ɗauka, ba sai ya yi wannan ba. Aka ya faɗi wasu maganganu. So sun san inda matsalar take, ba wannan matsalar a zo ta ƙare akan talaka ba. Akan inda matsalar take can ya kamata su je su magance matsalar. Amma a Najeriya a yanzu idan aka ce ɗan Najeriya sha mai kyauta ma is possible.
A Najeriya?
Yes. Ai Allah ya mana arziki. Ya yi mana arzikin. Amma a yanzu misali ana yaudarar 'yan ƙasa da wasu maganganu da sauransu. Ni fata na shine yanzu ba an ce wai an yi ƙarin albashi ba? Da Allah in tambaye ki ko datta kai ku da kuke naira 70,000.
Na naira dubu 70 mafi ƙaranci.
Gaba ɗaya ma'aikatan gwamnati a Najeriya mutum miliyan nawa ne?
Duka.
Duka ma'aikata masu karɓar albashi tsakanin gwamnati da banda private da gwamnati. Ka san ba su kai miliyan 5 ba? Ba su kai mutum miliyan 5 ba. Kana maganar rayuwar mutum miliyan 250. Ina za ka ɗora wannan abun? So magana ta gaskiya shine gwamnatin completely duka wanda suke cikin gwamnatin kawai sun zama sun ruɗu ya kama su. They are confused. Ba su san ma me za su yi ba, wane tsari za su yi su fito daga al'umma daga yanayin da suke ciki. Idan Brazil za ta yi ta yi nasara, Malaysia ta yi nasara, wasu ƙasashe yanzu Argentina ma na taɓa faɗa a nan lokacin da suka shiga economic crisis wanda bai ma kai wanda muke nan ba. Kin san me zai baki mamaki? 'Yan ƙasar ba su zauna suka naɗa hannunsu ba, bore suka yi wa gwamnati. A shekara 2 sai da Argentina ta yi shugaban ƙasa biyar. A awa 24 an taɓa yin shugaban ƙasa a Italy. Aka ba shi ce awarsa 24 ya aje mulkin ya bari ya tafiyarsa. Saboda ya ga cewa to mu kanmu yanzu da a ce Najeriya za ta zama haka, tunda in sun ga ba za su iya ba, su aje su rubuta su ce ba za mu iya ba, mun tafi, wasu wanda za su iya gyara tsarin su zo, da zai fi mana sauƙi. Amma wannan halin da 'yan Najeriya suke ciki yanzu, wallahi ba magana ce ta 'yan kwadago ba. Kawai wannan kamen da ake yi laɓewa ake da shi domin ni wannan kamen da aka yi, kin san me ya faru? Dariyar da ne 'yan Najeriya ake tsoratawa. Kuma tsoron da nake ji.
Su ma dai nufin ka akwai zargi akan ƙungiyar kwadagon.
A'a, ai ana dukan matace ne don mai rai ya ji tsoro.
Tauna tsakuwa ake yi dan aya ta ji tsoro. Ya ji tsoro.
Haka.
So mataccen ne aka daka. Saboda yanzu misali ana maganar cewa a yadda jita-jita tun da ban da tabbas akai, amma dukanmu nan za mu ji cewa a 1st October ranar independent jama'a za su yi zanga-zanga, haka ake yaɗawa.
To irin wannan kamen ana yi ne saboda a tsorata wanda suke da wancan tunanin. To me fa. So amma fatanmu shine mu ba ma so, wallahi kin gani nan, ni ina da burin da zeal ɗin cewa in ga Najeriya ta gyaru, kuma ina so in ga ta gyaru ne a hanya ta tunani mai kyau. To amma ba mu san lokacin da wannan tunanin zai zo mana ba.
Allah ya kawo mana shi.
Amin ya Allah. To mu je ga wannan labari da ya shafi rundunar tsaron su, wato rundunar sojan Najeriya. Inda rundunar sojan ta musanta rahotannin da kafafen yada labarai na baya-bayan nan da ke nuna cewa jami'anta sun yi murabus daga aikinsu ne saboda cin hanci da rashawa da rashin da'a da kuma rashin walwala. Ɗazu Malam Usman Yusuf ya ɗan koro bayani da ya jibanci waɗannan jami'an tsaro akan tura jami'an tsaron sojojin Najeriya zuwa jihar Sokoto domin fatattakar 'yan bindiga. Har ya yi ɗan bayani akai, ban san kai kuma da wani kalamai za ka ɗora ba akan wannan bayani na cewar sun barranta kansu da cewar wannan zarge-zargen ba shi da tushe ballantana kama wato makama na cin hanci da rashawa da ake zargin su da shi, sun ce ba shi da alaka da wato barin aikin da wasu jami'an sojoji ke yi.
Wato yadda shugabanni suke amsa tambaya idan ɗan jarida ya shiga gabansu, shugabanni suke a Najeriya suke amsa tambaya, da irin wannan tambayar da kuma irin amsa da suke badawa a ce a ɗakin jarabawa ne, to ba za ka iya ba su abin da ya kai 5 ba, maki 5 ba za ka iya ba su ba. Abubuwan da suke faruwa a maganar a gurin ma'aikata, kowa ya sani. Duk ɗan Najeriya, kai ba ma ɗan Najeriya ba, duk wanda yake wata ƙasa ma makociyar Najeriya ko da ma a nesa yake, inda yana shigowa Najeriya ya san sojojin Najeriya ba sa jin daɗin aiki a Najeriya. Me yasa na ce ba sa jin daɗin aiki? Wayanda suka yi ritaya nan fa ba manya ba ne ba. Ba babban hafsan sojoji ba ko wace ce ko kaji an ce Major General waye, ba su ne ba.
Babban hafsan soja.
Zaratan wannan dai na ƙasan wannan matasan wanda ake turawa filin dagar, irin na tsire da ake cewa balangu labarin wuta yake ji, tsire shi ya ganta kirikiri. To wanda ya ga wutar kirikiri su ne fa suka yi suka tare suka ce sun bar aiki rana ɗaya. Kuma 'yan Najeriya ne, kuma masu kishi ne, kuma ba wani aiki suka samu ba fa suka bar wancan aikin. Kawai sun duba gaba sun duba baya ne, ba su ga hanyar da za ta gari ba. Suka rubuta suka ce sun bar aikin. Kuma dan ba za su faɗi gaskiya ba ne, akwai da yawa da suka gudu.
Daga soja.
Yi waɗansu kawai ajiyewa suke yi, kawai su ka neme su
Da su ba ritaya suke ba
su kuɗin ritayar ma da ɗan haƙi ma ba sa so, sun gudu.
Absconding suke yi.
To kenan yana da alaka da wannan zargin?
Abinda nake nuna miki, babu daɗi ne nama da kanwa. Ba daɗi. So abinda su manyan suke, in an zo zaka kare su, ai dama zaka ji an ce mai magana da yawun kaza, sai a faɗi ita ma'aikatar. To shi abin da yake ɗauka shine shi lauyan wannan hukumar ne. So da in an zo duk abin da ka san shi lauya, duk yadda kai ka lankwashe shi zai ke nuna ai a miƙe kake. To su ma haka suke.
Haka.
To wannan kuma ba daidai ba ne, domin me? Mutane ne masu hankali kake yi wa magana, sai kai musu magana mai kyau. Ba za ku su faɗi gaskiya ba ne ba. Mutanen nan ba su da kayan aiki. Mutanen nan in ka je ka ga inda suke kwana za ka tausaya musu. Ƙananan sojojin nan idan sun mutu ko sun samu jinya, shikenan iyalansu sun shiga uku. Albashin da ake ba soja, albashin soja har yanzu kamata a ce babu wani soja da yake ɗaukan albashi mafi ƙaranci miliyan 1.
A Najeriya.
Kwarai kuwa. Ah, to wai ga ƙasashe nan yanzu mai wanke-wanke a ƙasar Larabawa, mai wanke-wanke za a bata 500,000. Wanke-wanke take a gidan Balarabiya.
To kuma tattalin arzikin fa?
Ba wani tattalin arziki. Maganar tsaron ƙasa ai ba wani sulhu a cikinsa. Magana ce ta ko meye za a yi a yi don wannan tsaron ya samu. So da mutanen nan yunwa ce ma ta kore su, ba sa samun abin da suke samu a suke so, ga tsoro, ga rashin kayan aiki. To da mutum zai ga ko ya zai yi da rayuwarsa. Kuma ga su suna son ƙasar.
Duk wanda yake sojan da kika sani, duk sojan da yake Najeriya, an yi masa training, an cusa masa son ƙasa, an cusa masa kishi, an koya masa aiki, sun iya, sun huta. Amma matsalar babu kayan aiki, babu abin da ake cewa motivation, ba a ba su ƙwarin gwiwa.
Haka.
So da haka wannan abin da ake suke faɗa, kawai wani ne zai zo ya zana kawai ya dinga maganganu, yana tunanin kawai abin da yake gaya wa mutane shi abin da yake kansa har ɗauka yake shine a cikin kan mutane.
Kaga kenan bayanan Malam Usman ya ƙara dawowa na ba a so a fatattaki 'yan bindiga ba.
A to dama ai Gaskiya, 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 abin da muke, ni ina da ni kullum abin da nake kallo shine ba ni ba na kallon abu kullum ta muni. Kullum ina fata yanzu kamar wanda suka tafi Zamfaran nan aka tura su da mai girma minista, da ni ina fata ko da sun yi wankan a wancan da kwata da kaza da waye, to yanzu su yi wanka, su fesa turare ɗan goma, su yi ƙanshi.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Eh, ni ina fata wayannan abubuwan da ake magana, domin ba za ka yi kanta, ba za ka ce abu ba zai yiwu ba. Shi ma Malam Usman, kin ga abin da ya faɗa, ya ce yana fatan Najeriya ta gyaru. To ai ba za ka ce ba kuma idan an zo misali an fito da tsari, dole ka bashi dama.
Haka.
Dole ne idan an fito da yanzu kamar da shugaban ƙasa ya tura wannan minista da hafsoshin sojan nan, a fatan alkhairi nake musu. Ina musu fatan nasara, ina musu addu'a Allah Ubangiji ya sa ba irin turawa da aka yi ta baya bace ba. Muna so mu ga wannan sakamakon. Dole ne, suna da yanci, suna da haƙƙin ka ba su wannan benefit of doubt. Dole ne, dole ne. Ba za ka ce ba ai dan an yi, an yi, an yi, in so dubu aka yi wannan na ɗayan sai ka ba su lokaci. Kawai dai su sani idan lokaci ya cika ba a yi ba, kuma muna nan da ranmu, ba mu mutu ba, kuma za mu faɗa.
Haka.
Ka san me ya faru, dakta? Ba yanke ka ne ba. Shi program ɗin ma da fara shi da almara aka fara. Program ɗin ma zuwan su Sakkwatan da almara aka fara.
Almara kamar ya, Malam Usman?
Shi mai girma Matawalle ya ce wai duk wanda ya ba su bayani akan 'yan bindiga, wai zai ba shi miliyan 20. Wallahi wannan almara ce, I'm telling you.
Ba tabbatacce ba ne.
Ni dace da zan gan shi, kuma wannan maganan na faɗa, Allah ya sa wani ya tura masa ta je kunnensa. Ya nemi Dauran. Shi ya san waye Dauran, kuma ni na san waye Dauran. Duk wata daba da ɗan bindiga yake rayuwa, ko a Zamfara ko a Sakkwato ko waye shi, inda ya kai ɗan bindiga, shi Matawalle ya san waye shi, ya san waye Dauran, kuma ya san me Dauran yayi. So that is one of the issue da yasa na ce maka an fara ma da almara. Mu yanzu ni zan kira kaina victim ne na waɗannan circumstances da suke faruwa.
Haka.
Kuma alhamdulillahi Allah ya sa duk wannan yankunan babu inda ban shiga ba, ba inda ban sani ba. So mu fatanmu shine idan aikin za a yi, a yi aikin da gaske. Amma kin san me zai bata miki rai yanzu? Idan da za ki tashi, wallahi akwai wani yaro, ban sani ba yanzu ko yana jina, ƙane ne, shi yasa na ce yaro, tunda babba ne da aurensa da 'ya'yansa, amma dai matsayinsa na ƙanina, daga Sakkwato ya tashi zai zo garin nan. A sai da suka kwana biyu. Suka kwana da suka tashi daga Sakkwato zuwa Gusau, da ƙyar suka zo Gusau suka kwana. Sannan the next day daga Gusau suka taso zuwa Kano. Kin san me ya fita masa hankali? Sun to a hanya kawai direba da ya gani go no go, kawai ya faka mota ya fita ya gudu, ya ce kowa ya yi ta kansa.
To.
A haka suka dawo. Yanzu yaron buɗe baki da ya samu wani ɗan uwana yake ce masa, wani ya ce wallahi Allah ba fata nake ba. Ya ce wallahi ko inna ta ce ta mutu a Sakkwato anan zai mata zaman makoki.
Yanzu mu je labari na gaba.
So in kika kalli, no, ina haska maka scenario din, ana zuba jami'an tsaro a titi. Wannan yaudara ce. Duk wanda ke bin hanyar ya san me nake nufi.
Ba su aikin da ya kamata?
Ai ba a titi ake aikin ba. Dajin ya kamata a shiga. Al'umma su ga zahiri da gaske aikin za a yi. Yanzu misali wannan sojojin da kika gani yanzu, wani soja ne ya fito ya ce command suke aiki da shi. Allah ya ji kan Attahiru, shugaban sojojin Najeriya. Kafin ya zama shugaban soja, yana leading tiyata a Maiduguri. Shi ne janar na soja, shi ne major janar a lokacin na soja da ya yi leading na sojoji suka je Camp Zero. Kin san ina ne Camp Zero? Lokacin rayuwar Shekau, a nan Shekau yake rayuwa. Amma a wani soja da ya hira da Voice of America cewa ya oda aka ba su aka ce su dawo.
Soja ne fa mai aiki ya fito ya faɗi wannan magana. So mu abin da muke so shine a daina neman kuɗi da harka. A fuskanci zahirin abu, ai abin da ya dace. Shine reality. Amma shi maganar, kamar yadda dakta ya faɗa, maganar da shugaban soja ya yi, hey, mai magana da yawun sojoji, cewa wannan waye, ai ko lokacin da aka kona motocin da ya fito yana wannan maganar, na ce zai gaya wa civilian ko kuma al'ummar da ba su san harkar tsaro ba, in yi musu wannan jawabin za su tafa masa. Amma wanda ya san harkar tsaro, wallahi dan da ya wannan jawabin ya kamata a ranar ya rubuta resignation, ya aje aikinsa, ya ce ya bashi. So shi yasa mu kalli zahiri. Abin da yasa nake kyautata zato, na farko shi Matawalle victim ne. Kin san me yasa nace miki victim? Kwanan nan an karanta labari a Talatan Mafara, wasu mutane sun yi kukan kura, sun farwa 'yan bindiga har sun kashe guda 35. Waɗannan an faɗa a rediyo kafin a yi a garinsu, aka fara yi a wani ƙauye na local government ɗinsa, shi Matawallen a local government ɗinsu mutanen garin suka fara farwa 'yan bindiga suka kashe shi, amma shi ba a yaɗa ba duniya ta ji. Wannan na biyun aka yaɗa. So shi ya san illar kuma ya san me ake ciki. So fatan mutum da ɗan yankin ne kuma aka tura shi, to yayi abin da ya dace.
Haka.
Shi ne fatan.
Karanto labarin.
Kuma Christopher Musa shi ma ni ina kallonsa, ɗan Kaduna ne amma ɗan Sokoto nake kallonsa. Saboda a Sokoto ya rayu, a nan ya tashi, kuma ya san gurin shi ma.
To fata dai Allah ya kawo ƙarshen 'yan bindigar da suka addabi ƙasar nan. Labari dai na gaba, ministan kuɗi na Najeriya Wale Edun ya yi watsi da jita-jitar da ake yadawa kan cewa an ƙara harajin kayayyaki daga kaso 7.5% zuwa kaso 10. Ministan ya bayyana haka ne a wata sanarwa da ya fitar, inda sanarwar na zuwa ne bayan wata jita-jitar da aka rinka yadawa kan cewar an ƙara haraji, lamarin da ya jawo tuni wasu daga cikin su, wato sanannun 'yan Najeriya, ciki har da tsohon mataimakin shugaban ƙasa wato Atiku Abubakar, suna ƙorafi kan wannan batu na ƙara haraji.
To gara da kike wannan maganar. Akwai wani abu da nake so in wa 'yan Najeriya in bayyana takaici na. Kullum za ki ji ana cewa shugabanni ba su iya ba. Wane shugaba wane bai iya ba. Shugaba wane bai yi daidai ba. Shugaba wane a sai a ɗauko ka kai ɗin. Da ka samu dama kai ma sai Da ɗan shi shugaba yana da bindiga, yana da igwa, yana da bom, yana da kaza, yana da kaza, kai kuma da ɗan kulki kai ma ka duba kafar naka ka kwanɗe.
A baka.
Yanzu wannan maganar da ake faɗa gaskiya ne, maganar ta yaɗu cewa za a ƙara VAT daga wannan kaso 7 zai tafi Eh, kuma in an ƙara
kaso 10.
Dakta, ya haƙuri, ba ma yaɗuwa ta yi ba. Presidential Economic Committee su suka ba da shawara a ƙara.
To kuma ta yaɗu. Kuma bayan wannan sai ta taho da ƙanwata cewa masu account ɗin nan na Moniepoint da Opay, cewa duk mutumin da ya tura kuɗin da ya kai 10,000 su ma ɓirin mutum na tura miki 10,000 a account ɗinki na Opay, to za ki ga 9,950.
Za a Da 50.
Gwamnatin Najeriya an ɗauka mata naira 50. Jiya na yi fashin bakin nan. Saboda haka kin ga wa'annan Moniepoint da Opay ne za su kuma suna da account ya kai na wajen kusan mutum miliyan 100 ne suke da wannan Moniepoint da account da Opay ɗin nan. Kusan mutum miliyan 100. So sai na ce ma approximately a ɗauki miliyan 50. To miliyan 50 ɗin nan za su tara biliyan miliyan dubu kusan approximately trillion 1. Biliyan 840 da wani abu za su tara wannan harajin a shekara. Saboda haka 'yan Najeriya sun timing ɗin lokacin da aka zo ake wannan datsa-datsan ba yanzu ba ne ba, bai kamata a ce yanzu ne wannan abin ya zo ba. To shikenan, wani abin da zai ba ki takaici, jiya sai na tura wa wani talaka dan uwana mai shago da abin nan ɗinsa na Union Bank. Na je da katin Union Bank, na ce ya ɗauki abin da zai ɗauka, wani banki da abin da zai ɗauka naira 100.
Wani bankin na daban. Ba sai
Tunda 10,000 ce, sai na ga ya ɗau 150. Sai na ce masa, "Me yasa ka ɗau 150?" Sai ya ce mu, "Ai saboda an fara ɗaukan harajin nan na wanda ake ɗauka na gwamnati." So da haka ya cire wa gwamnati na wannan jiya jiyan nan ya faru. So kin ga yanzu wannan idan shugaban ƙasa ne, me zai yi? Kullum abin da muke faɗa cewa da azzalumai guda biyu ne suka sa talakan Najeriya a gaba. Kullum ina faɗa da azzaluman shugabanni, Allah shi ya san su, suna nan, akwai mutanen kirki, akwai azzalumai, da kuma azzaluman 'yan kasuwa. Kin ga wannan mutumin idan ya samu inda aka ajiye wata biliyan 50, ɗauke ta zai. A to an kika duk inda kika ji an ce babban banza ko wannan tsohon banza ne, ai daga yaron banza.
Kalma ai ta yi tsauri.
Eh.
Kalmar ta yi tsauri.
Eh, ai ana faɗa, misali ne nake baki a Hausa, zaki ji an ce wannan babban banza ne.
Amma wai mu a nan ta yi tsauri. Sai dai a ce babban kwabo.
Ba ina nufi Ba ki gane. To misali babban kwabo, to daga yaron kwabo ya fara. Abin da nake miki magana, wanda ya saci naira 50, bari mu muke da Hausa to dan ki gane, wanda ya saci naira 50, naira 50, to idan ya samu damar satar miliyan 50, ɗauka zai yi. Tunda zuciyar ai rashin tsoron Allah shine yawan za a cikin zuciya, bai samu dama ba ne ba, shine abin da nake nufi. So da haka wannan abin shugabanni sun matsa su, kuma 'yan kasuwa su ma sun laɓe. Kai, bari in baki wani ɗan ƙaramin misali a gurguje.
Duk da mun riga mun su lokacin.
Wani Wani mutum ne ya zo da babban mota gidan mai, suna shan mai, sai ya fita daga cikin motar, ya bar direbansa da wanda suke tafi, ya dan ko ban ɗaki ya shiga. Yana tahowa sai ya ga almajiran da suke bara a cikin gidan man. Wani ya kaga masu irin wannan motar su ne azzalumai, ai barayi, su suke sace kuɗin mu, kaza kaza kaza. Sai ya rabu da su, ya zo ya shiga mota. Da za su tafi sai ya ɗauko yan ɗari biyar biyar guda huɗu ko biyar, ya ƙirga, sai ya ce, "Kai zo." Ya kira mai wannan mai zage zagen, ya ce, "Ungo wannan, ka ɗau ɗaya, su huɗun nan duka ba su ɗaiɗai." Ya juya mota sai ya fita. Yana fita daga gidan mai ya karya kwana, ya ce tsaye, ya dawo. Sai ya zo ya same su suna zaune, ya ce, "Kai zo, ina kuɗin da na baka? Nawa ka ba su?" Guda ɗaya ya ba su, ya ce su raba, shi ya riƙe guda huɗu. Wannan fa mai bara ne.
Kowa da nasa.
Wannan mai bara ne. So da haka dole sai mun gyara zuciyarmu, ba wai shugabannin kaɗai za mu dinga saitawa muna cewa eh, dole mu ma sai mun gyara zuciyarmu, domin me?
Har da mu talakawa.
Kowane gauta ja ne kenan ake nufi ko koya ne. Ya kamata idan kai mai tsoron Allah ne, ka nuna tsoron Allah ka, ba wai sai ka girma ba, sai ka zama jagora ba.
Mun karar da lokacin masu sauraro, sai dai a gurguje mu kirawo suna. Akwai saƙon Sa'ad Mai Shayi Gaura Goji, akwai saƙon da ya fito daga wato Tayar Muhammad Giginyu, garkuwar Comrade Jamilu Magaji, kai ma mun ga saƙon ka. Muhammad Bashir Datti Arziki, kai ma saƙon ka ya shigo. Abba Jesse Inda Bogar kuwar Ibrahim Ibro Girgidi, kai ma muna godiya. Sai wannan Sani Wangara, kai ma saƙon ka ya shigo. Sani Leda Koke, mun ga saƙon ka. Sakonnin dai suna da ɗimbin yawa. Tony Cross Ƙofar Wambai, kai ma mun ga saƙon ka daidai wannan lokaci. Sa'ad Mai Shayi Sumayya, wato Sa'ad Mai Shayi, kai ma saƙon ki ya shigo, muna godiya. Akwai saƙon Ahmad Rabiu Anaf, kai ma muna godiya da wannan sako. Mu je ga shafinmu na Facebook. Aishar Amina Wadal, kai ma mun ga saƙon ka. Lawan Ibrahim, Maman Aslam Gaida, ke ma saƙon ki ya shigo. Zaraddin Lawan, wato mazaunar Tanko, kai ma mun ga saƙon ka. Ibrahim Alhaji, saƙon ka ya shigo. Akwai saƙon da ya fito daga Sabiu Hassan Tijjani. Iya sakonnin da za mu iya ɗauka kenan, ban sani ba Dakta, a gurguje da
A gurguje, Majalisar mun dubawa dama dole ne mu da su muke fara, da Bashir Ayagi dan uwana, Aminin Tsamiya Babba, da Hassan Atiku, da Malam Lawan Taroni.
Ne amini na ne.
Yawwa, da VIO Da VIO Malam Tahir, da Innata a Kurawa, da Goggo a Karime ta Ƙofar Ruwa, da abokina Sani Siniya, da Abdullahi Tata, da Aminatu Ƙanwata, da mai gidanta da amininsa.
Baka gaida kanwarsa ba.
Akwai Malle na Taliban, da kuma Faisal Hamza Adamu, na ga sakonsa, da Malam Nuhu Reka, Allah ya kara masa lafiya, na ga kiransa shi ma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ta Malam Usman Yusuf Bala Tsamiya Babba.
Tun da ka gaida kanwar tasa ba, ni bari in gaida kakata Hauwa, ina gaishe ta. Jama'a, assalamu alaikum.
To kuma muna tare da Yusuf Umar Gwammaja, kai ma ka miƙa saƙonka na fatan alkhairi.
To, sakona na fata alkhairi shine inewa ɗimbin masu sauraron wannan shiri mai albarka fata alkhairi a duk inda suke faɗin duniya. Fatan za su kasance da tashar Guarantee Radio a koda yaushe.
To muna godiya.
A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 94.7 zango na FM ƙarƙashin jagorancin Abdulbaki Ali Ahmad Sharifai. A madadin Dr. wato Nazifa da Salisu Mai Gatar Yarma da Usman Yusuf Bala Tsamiya Babba, sunana Maryam Jamal Baba nake cewa ku tara tare da mu a gobe da misalin ƙarfe 8:30 zuwa 9:30 na safiya don kasancewa da wani sabon shirin.